Aminu J Town ya fitar da saƙo akan Malam Lawan. Sunusi Lamiɗo ya yi wa 'yan Izala raddi akan Salatul Fatih.
Alhamdulillah, ɗazu da yamman nan na ce wa Malam Lawan ya mun bidiyo in ga yanayin jiki. Malam Lawan ya ce min ai yanzu an riƙe shi ma yana ɗan iya dogon tafiya, yana iya kuma tashi da kanshi, mutumin da da sai dai a kwantar, sai dai a zaunar.
In mutum ya ga dama ya ci maka biɗa sau 1000 ne, kallon sa kawai zaka yi. Zalika ma balagahum, wannan ilmin sa ne. Ya kacin da ilmin sa ya kai kenan. Amma kai ka san salatin manzon Allah kake, kuma daidai yake da abin da manzon Allah ya ce faɗa. Da Allah ce ya yarda zamanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ku yi masa salati.
Fitaccen ɗan TikTok Aminu J Town ya fitar da sabuwar sanarwa akan wannan mara lafiyan ɗan Kannywood, wato Malam Lawan Gajere, inda J Town ɗin ya yi maganar bayan fitowarsa daga kamun da aka yi masa. To kamar dai da kowa ya sani, J Town ya shaƙi iskar 'yanci daga kamun da aka yi masa, wanda aka je aka kulle shi a wani guri wanda babu wanda ya san ko ina ne. Kuma a lokacin da aka kama sa, babu wanda ya san dalilin kamun. Kawai dai ana hasashen kamun da aka yi masa yana da alaƙa da waƙar nan da ya ta zagin shugaban ƙasar Nijar, Bazoum. To ita dai wannan waƙa ta zagin Bazoum ba mu taɓa saka ta akan wannan tasha ta Sabuwar Mujalla ba, saboda ƙazaman kalaman da aka yi a cikin waƙar sun yi muni da yawa. Amma a waƙar Aminu J Town yana cewa shugaban ƙasar Nijar kaza kaza oga uwar oga da kai da mai ɗinka kwanci oga. To waƙar dai ba wai haka take ba, amma ba za ku ji mutuwar sarki a bakina ba. To J Town da ya faɗa cewa ya yi wannan waƙar ne ta zagin shugaban ƙasar Nijar tun a shekarun baya, wato a lokacin da yake waƙa, kuma a lokacin ma ba a yi zaɓen shugaban ƙasa a Nijar ba, wato shugaban ƙasar Nijar ɗin ma bai zama shugaban ƙasa ba a lokacin. Sai dai a wancan lokacin da J Town ya yi waƙar ba a wani santa ba sosai, sai a wannan lokacin aka ta fito da waƙar ana yaɗa ta a duniya, inda ya zargin cewa an yi masa haka ne don a ɓata masa suna kuma a shafa masa kashin kaji. Haka zalika kuma J-Town ya yi zargin cewa ba kowa ne fito da wannan waƙar ba sai 'yan Kannywood, domin kowa ya san cewa a yanzu babu waɗanda J-Town ya saka kafar wando ɗaya da su kamar 'yan Kannywood. Kuma abin da ma ya ƙara rura wutar rigimarsa da 'yan Kannywood shine maganar rashin lafiyar Malam Lawan, inda J-Town ya kunce wa 'yan Kannywood zani a kasuwa, ya musu abin da Bahaushe yake cewa tereren bankaɗa, akan cewa ba sa taimako, ba su da imani, ba su da mutunci, ba sa jan junansu a jiki. To yanzu dai a taƙaice Aminu J Town ya fito daga kamun da aka yi masa, kuma ya wallafa sabon bidiyon Malam Lawan, inda ya nuna cewa Malam Lawan ɗin ya fara samun sauƙi, domin yanzu idan an riƙe hannunsa yana iya takawa da ƙafafuwansa ya ɗan yi tafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, naku Aminu J Tambo. Muna godiya, muna godiya. Jama'a, kun ga Malam Lawan ko? Wannan ɗan wadan da bai shi da lafiya aka kai shi asibiti. Alhamdulillah, ɗazu da yamman nan na ce wa Malam Lawan ya mun bidiyo in ga yanayin jiki. Malam Lawan ya ce min ai yanzu an riƙe shi ma yana ɗan iya dogon tafiya, yana iya kuma tashi da kanshi, mutumin da da sai dai a kwantar, sai dai a zaunar. Alhamdulillah, Malam Lawan ya fara samun sauƙi sosai. Jama'a, muna matuƙar godiya saboda ku kuka taimaka aka kai Malam Lawan aka mai aiki, gashi Malam Lawan ya samu sauƙi, alhamdulillah. Kuma insha Allah bidiyo da zan kawo muku akan Malam Lawan na gaba, zan kawo muku bidiyon shi ya falle da gudu ne. So muna matuƙar godiya, muna godiya, muna godiya jama'a. Ni kuma Aminu J Town na dawo lafiya. Sannan ina ƙara jaddada muku, masu cewa an kama J Town ba san inda yake ba, masha Allah, garanti an kama na, amma ni na cewa mutane na bana buƙatar su gaya wa kowa inda nake, sakamakon ina ganin ina kallo a wajen wasu za a kama ka, mutane su je kamar da su taimake ka su ta maka hoto, ko kuma a je ana maka kaza kaza. Shi yasa na ce matsala ta matsala ta ce, matsala ta ba yana kata social media ba, tunda ni aka kama ni ne laifin, insha Allah za a warware a hankali. Kuma gashi an warware, na fito lafiya, ba abin da ke damuna, ba wanda ya ci zarafi na, ni ba wanda ya ci mutunci na. Kuma yan Nijar, ina ƙara ba ku haƙuri a kashi na uku sakamakon wannan waƙa da aka fitar na cin mutunci. Ni kuma na fito lafiya, kuma insha Allahu za a ɗora daga inda aka tsaya ne. Yawwa, ba wanda ya isa ya dakatar da mu akan abin da muke mai kyau. Duk abin da muka san kuma kuskure ne a rayuwarmu, za mu yi ƙoƙari mu gyara. Dama ɗan adam ajizi ne, ba wanda baya laifi. Insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu gyara kuskuren mu. Abin da muka san kuma mai kyau ne, Allah ka ba mu iko mu ci gaba da aikatawa na alkhairi.
To wannan kenan. A wani labarin namu kuma, tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi Lamiɗo na biyu ya mero da 'yan Izala raddi akan maganar Salatul Fatih.
Tabbas saɓanin addini ba zai taɓa ƙarewa ba har sai lokacin da alƙiyama ta tsaya, inda Allah da kansa mahaliccin kowa da komai zai ware aya da tsakuwa, zai fayyace komai da komai, wanda a nan ne kowa zai gane inda ya dosa da kuma inda zai je. Wa may ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa may ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Wato duk abin da ka aikata a rayuwarka ta duniya, ko da daidai da ƙwayar zarra ne, mai kyau ne ko mara kyau ne, sai an bijiro maka da kayanka, inda Allah zai ce iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Da kanka zaka karanta littafinka na dukkan rayuwar da kai a duniya, domin komai da ka aikata yana cikin wannan littafi naka, ba za a ƙara maka komai ba, ba kuma za a rage maka ba. Tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ake samun saɓanin fahimta a addini, amma shi wancan saɓanin na sahabbai ba shi da illa, ba shi da muni, baya kuma haddasa gaba. Ba irin wannan saɓanin addinin na wannan zamanin ba da yake haddasa gaba, ya haddasa fitina, har kisa yana haddasawa, domin an sha kashe mutane a wannan zamanin akan saɓanin fahimta. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wasu miji da mata, inda mijin ya gaya matarsa cewa ba zai taɓa jikinta ba har sai bayan hin. Ita hin kalmar Larabci ce wadda take nufin wani lokaci na daban, ma'ana ba zai taɓa jikinta ba har sai bayan wani lokaci. Sai matar ta tambayi mijin nata me yake nufi da hin, ma'ana wanne adadin lokaci yake nufi ba zai taɓa jikinta ba har sai lokacin ya cika. Daga nan dai miji da matar suka ɗunguma suka tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin samun amsa cikakkiya kuma gamsasshiya. Sai dai kash, miji da matan sun yi rashin sa'a, bayan sun je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka tarar baya nan. Don haka sai suka tafi gurin babban amininsa, wato Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yadda, inda Sayyidina Abubakar ya ba su amsa da cewa ai mijin tunda har ya faɗi wannan kalma, to ba shi da ikon taɓa jikin matar tasa har sai nan da shekaru 40 masu zuwa. Inda wannan fatawa ba ta yi mijin da matar daɗi ba, saboda shekaru 40 ba kaɗan ba ne. Daga nan sai suka ɗunguma suka tafi gurin Sayyidina Umar, wato khalifa na biyu bayan Sayyidina Abubakar, da nufin samun fatawa mai sauƙi-sauƙi. Bayan sun je gurin Sayyidina Umar sai ba su amsa da cewa ai mijin ba zai iya taba jikin matar tasa ba har sai nan da shekara ɗaya. Daga nan kuma sai suka tafi gurin Sayyidina Usman domin samun fatawar da ta fita Sayyidina Umar sauƙi, wanda shine khalifa na uku bayan Sayyidina Abubakar da Umar din, Allah ya kara musu yarda gaba ɗaya. Sai Sayyidina Usman ya ba su amsa da cewa ai mijin ba zai iya taba jikin matar tasa ba har sai nan da kwana ɗaya. Kuma dukkan sahabban da suka ba da amsa suna ba da amsar ne tare da kafa hujja da ayoyin Alkur'ani mai girma. Sai dai daga nan waɗannan miji da mata ba su haƙura ba, sai suka sake tafiya gurin shugaban malamai kuma sarkin malamai, duniyar ilimi, wanda tun daga zamanin Annabi har zuwa ƙarshen duniya babu mai ilimi irinsa. Ma'ana idan ka cire annabin kenan, wanda shine Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yarda, wanda shine khalifa na huɗu a musulunci bayan Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da kuma Sayyidina Usman. To bayan sun je gaban shugaban masu ilimin duk duniya, wato Sayyidina Ali, sai ba su amsa da cewa ai nan da zuwa faɗuwar rana ma mijin zai iya taɓa jikin matar tasa. Kuma shi ma Sayyidina Ali sai kafa masa hujja da ayar Alƙur'ani mai girma. Ma'ana da dukkanin waɗannan manyan sahabbai sun yi saɓani akan wannan fatawa guda ɗaya, amma saɓanin bai haddasa gaba da fitina da ƙiyayya a tsakaninsu ba. Kullum ma su ƙara ƙaunar junansu suke yi da kuma jan junansu a jiki. Daga ƙarshe waɗannan miji da mata suka ɗunguma suka koma gurin mai gayya mai aiki, As-Sadiqul Masduq, mai gaskiya abin gaskatawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda suka ba Annabi labarin abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe, tun daga zuwan da suka yi ba su same shi ba da kuma zuwa gurin waɗannan sahabbai da suka yi, inda a nan Annabi ya tabbatar da cewa dukkan fatawoyin da sahabban suka bayar kowa akan daidai yake. Amma sai Annabi ya gaya wa ma'auratan da cewa su ɗauki fatawar Sayyidina Ali saboda ta fi sauƙi. To wannan dai gaskiya wani abu ne mai faɗin gaske wanda yake buƙatar fayyacewa ta musamman, wanda in Allah ya yarda kamar zuwa gobe ko jibi za mu kawo muku cikakken bayani akan wannan magana. Amma yanzu ga raddin da Sunusi Lamiɗo ya yi zuwa ga 'yan Izala akan Salatul Fatih. Ku danna subscribe domin samun dukkan abin da muke ɗorawa akan wannan tasha ta Sabuwar Mujalla.
Ai Salatul Fatih biɗa ne. Ai kuna ji na faɗa ko? Sai ce manzon Allah cewa yayi ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin wasallam. Ina ka samu Salatul Fatih? To kaga wanda kawai shi Salatul Fatih ya karanta, fahimci mai Salatul Fatih ba, ko bai san ma'anarta ba, sai kaga ya fara zama a rikirkice. Kamar ya kuma wannan hadisin, a ɗauki wannan hadisin Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad. Ya ke Salatul Fatih? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ko gashi na cikin hadisi ko?
To sai kuma Muhammad ɗin nan sai aka siffanta shi. Shi Muhammad ɗin ba wani ba shehi aka kawo ba. Ba wani aka ba, shi manzan Allah ɗin Muhammad aka shi ne al-fatihu lima ughliqa wal khatimu lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratal mustaqim. A cikin wannan wanne ne ba siffar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Kuma aka ce wa ala alihi, shi a cikin hadisin ko? Allah a cikin kuma ya salati akan alayensa. Duk wannan dai Allahumma salli Muhammad wa ala ali Muhammad din shine salatul fati. Iyakaci kawai an siffanta shi manzon Allah sallallahu alaihi siffofi kyawawa, kuma aka ce ala ali, aka ce haqqa qadrihi, aka bashi ai masa salatin nan yadda alƙadarinsa ya cancanta, wa miqdari lazim, da girmansa, da miqdarinsa mai girma. To in ka san alaƙar salatin nan da hadisin nan, wani mutum ya ga dama ya ce maka bidi'a sau dubu ne, kallon sa kawai zaka yi. Zalika ma balgahum wannan ilmin sa ne, ya kace da ilmin sa ya kai kenan. Amma kai ka san salatin manzon Allah kake, kuma daidai yake da abin da manzon Allah ya ce faɗa. Da Allah ce ya yarda mu sallu alaihi wa sallimu taslima, ku yi masa salati.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini? Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace. Kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba. Bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale, Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.